Allah muna roƙonsa ya mana rahama, ya mana jin kai, ya mana arziki, ya tsare mana imaninmu, ya tsare mana mutuncinmu, ya tsare mana darajarmu, ya wadata mu, ya kuma sa mu yi amfani da wadatar wajen taimakon addininsa da taimakon bayinsa da tausayawa masu rauni da kuma ƙarfafa musulunci. Allah ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya. Fitintunu da suka yi yawa na kashe-kashe da sace mutane da ake ta yi, Allah kawo mana ƙarshensa. Akwai baƙin ciki, akwai damuwa, akwai takaici ka ji an sace 'yar wani. Jiya kawai da nake tunani, sai kawai na ji bacci ya tafi min. Ka ɗauka 'yarka ce ta tafi makaranta, wani ƙato ya bi ta makaranta, ya kama maka jikin 'yarka, ya ɗauka ya sa a kan mashin ya gudu da ita. Ka ɗauka kai aka yi wa, za ka iya bacci? Gwamnati ta gina makaranta, ta ce mu kawo 'ya'yanmu, mun ɗauki 'ya'yanmu mun ba ta amana ta koya musu ilimi. Wasu ƙattin banza sun je sun ɗebe mana 'ya'ya. Akwai takaici wannan abin. So da haka mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da ƙarfafa wa jami'an tsaro gwiwa akan Allah ya fito mana da 'ya'yanmu. Da in baka jingina abin gare ka ba, za ka kama 'yan wani aka ɗauka. Sai ka ce 'yata aka ɗauka, 'yarka bata dawo gida ba, baka san me za a yi mata ba, baka san wani hali take ciki ba, baka san hannun wa ta faɗa ba. Akwai abin takaici. Da haka waɗanda suka saci 'ya'yan nan, ko Kirista suka ɗauka ko Musulma suka ɗauka, ba su kyauta ba. Don a ɗaukan maka 'ya, ko kai Kirista ne, muna tausaya maka da aka ɗaukan maka 'ya. In kai Musulmi ne, muna tausaya maka da aka ɗaukan maka 'ya. Kuma ba mu ji daɗi ba ko ba mu farin ciki ba, ko muna Allah wadai, muna tir da waɗanda suka je suka sace 'ya'yan mutane mata. Mace fa, lokacin da za a kawo mata farmaki fa, wata wanka take, wata tana tsirara, wata ta kwance tufanta, wata tana al'ada, wata za ta yi sallah, wata ta yi bacci, wata an ba ta assignment. Ƙatti su zo su kama su da kokawa, su ɗora su akan babura su gudu da su. Malam, wannan abin takaicin ya yawa. Shi yasa mun ji daɗi matakin farko da shugaban ƙasa ya ɗauka, ce su jami'an tsaron, su ministocin, su koma garin da aka yi wani abin, su je su zauna. Kada su bar gurin sai an fito da 'ya'yan mutane. Babban minista an ce ya tafi Niger, ƙaramin minista an ce ya tafi Kebbi, su je su zauna a gurin. Sojojin gaba ɗaya su koma can, manyan sai sun je sun lalubo mana 'ya'yanmu. In ana haka, to shine zaka ga cewa kowa ya zauna lafiya. Kuma abin da gwamna ya faɗa ta da hankalin kowa, tsakanin gushewar sojoji da kwashe yaran nan bai kai awa 1 ba. To me yake faruwa a Najeriya? Me yake faruwa a ƙasar nan ne? Yanzu abin takaici, kusan jihohin da suke yankin nan duka an rufe makarantu, an rufe makarantu. Ya'ya an ce su dawo gida. In sun dawo gida, me za su kenan? Yanzu ba za a yi karatun addini ba, ba za a yi karatun zamani ba. Wannan abin takaici ne wallahi. Duk mai imani wannan abin sai ya daki zuciyarsa, duk mai tausayi, duk mai ya mace. Mu muna da 'ya'ya, in ka ga yamma ta yi baka ga 'yarka ba, hankalinka tashi yake, ina ta fada, ina ta shiga, ina kike? Balle a ce wani ƙato ya zo ɗaukan maka 'ya daji da ita. La, wani abin takaici ne. Bari aka mu ci gaba da addu'a, jami'an tsaron mu ci gaba da musu addu'a, kuma gwamnati a ƙara ƙoƙari, a ƙara dagewa, a sa ido. Allah ba zai bar wannan abun ba. Ba za mu zo mu gina namu makarantu manya, mu zuba security, mu ɗebi 'ya'yanmu mu kai su ƙasar waje, mu ɗebi 'ya'yan talakawa a kashe miliyoyin kuɗi a kai su makaranta, kuma a bari wasu ƙattun banza su zo su kwashe mutane 'ya'ya ba. Akwai abin takaici a wannan. Saboda haka mu ci gaba da yin addu'a, Allah kuɓuto mana da yaran nan da lafiyarsu da addininsu. Allah ya tsare mutuncinsu, ya tsare lafiyarsu. Allah ya kuɓuto da su gaba ɗaya, da na musulmin da na kiriston duka Allah ya kuɓuto da su. Allah kuma ya tsare mu daga wannan bala'i da yake damun mu, wanda za a zo wajen so nawa kenan ana yin abin nan. An ɗebi 'yan Chibok ɗin nan, an ɗebi a wancan, an ɗebi a wancan makaranta. Kullum wasu da aka ɗiba fa sai da ciki aka dawo da su, wasu da aka ɗiba fa sai da goyo aka dawo da su, wasu ma har da 'ya'yan da suka yaye fa, wasu har yanzu nan ma ba su dawo ba. To wani irin ƙasa muke rayuwa a ciki fi sabilillahi? Da haka wannan abu akwai takaici, akwai ciwo. Muna jin zafi irin wanda iyayen yaran nan suke ji.
Muna jin ciwo irin wanda iyayen yaran nan suke ji. Muna jin damuwa na matsayinmu na iyaye da muke da 'ya'ya mata, muke son mu kare mutuncinsu, mu aurar da su ga mutanen kirki. Wani ya zo ɗeba maka balagaggun 'ya'ya ya fita daji da su. Dole akwai tsoro, akwai firgici, akwai damuwa. Ko ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, so uku ba, so huɗu ba, abin da yana ta maimaituwa. Da haka Allah ka ba wa jami'anmu iko, ba su dama, kuma muna roƙo a ƙara musu kayan aiki, a ƙara musu ƙarfin gwiwa, a taimaka musu, a tsaye da komai, a tabbatar sai an karɓo mana 'ya'yanmu kuma an hana wannan abin ya ci gaba da faruwa. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya, ka kuma da fitintunu na zahiri da na baɗini. Allah muna roƙonka afuwarka da gafararka da jin ƙanka da rahamarka, Allah ka yi mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.